Shekarunmu Ɗaya, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Shi kuma ya ci burin kowa ta kawo sai ya yi bincike kansa, ya ga ya cancanci ya bashi ita ko kuwa. Shi yanzu fatansa ta samu aikin. Ya jima a zaune yana tunani, in baccin wasu dalilai, da tuni ya saki Luba. Sai dai wallahi lokaci yake bata. Nan gaba sai ya bata mamaki. Washe gari da safe, Ahyan ta tashi ƙafar da sauƙi, har ma ta kame. Ga aikin haɗa breakfast Mami ce ke yi, ta ce ita ta huta. Gaba ɗaya su Khalil sai nan nan suke yi da ita, saboda wai bata da lafiya. Ita dai sai dai ta yi murmushi tana jin daɗin haka. Tana lura ko da asuba mutumin nata bai shigo ba. Gashi har ƙarfe 7 ta ɗan gota bai shigo ɗin ba. Can ta tashi ta saka hijab ta je kicin ta sanar wa Mami za ta je ta gaida su Mama. Bayan ta fito har za ta wuce, ta lura da ɗakin sa buɗe yake. Ga mashin nasa shi ma gefe ajiye, ya sha wanki. Tsintar kanta ta yi da nufar ƙofar ɗakin. Sau biyu ta yi knocking. Waye ne? Shiru ta yi, ta turo ƙofar ta shigo da sallama. Da sauri ta juya, ƙirjinta na wani irin bugawa saboda ganinsa tsaye gaban mirror sanye da dogon wando na jeans, yana warware farar vest zai saka. Ya ɗan kalle ta ya taɓe baki saboda ganin duk ilahirin jikinta rawa yake yi. Tana ma ƙoƙarin fita. Dama gulma ce ta kawo ki kenan ko? Ya faɗa cikin taushin muryarsa yana ida saka vest ɗin. Ka yi haƙuri, ban san shiryawa kake yi ba. Ta faɗa cikin jin faɗuwar gaba. Duk da dama ta fahimci yana da ƙirar mazantaka, amma ta tsorata da ƙirar jikinsa. Musamman curarren uban gashin da ta gani saman faffaɗan ƙirjinsa. Ga jikin nasa duk gashi a murɗe. Ita wallahi tsoron ganin namiji babba take yi irin haka. Ki jira na gama saka rigar ai. Shiru ta yi bata juyo ba. Shi kuwa turarukan sai ya matsa ya ɗauka ya fesa jikin shi da su. Kafin ya ɗauki agogo ya zauna gefen bed ɗin yana faɗin, idan ba za ki iya juyowa ba, ki je mana. A masife ta juyo ta galla masa harara tana faɗin, don ka ma samu na zo na gaishe ka, shine za ka gayan baƙar magana? Ke ce dai kika ɗauka baƙar magana ce. Sai ta yi shiru ta zauna saman sofa tana faɗin, ina kwana? Ya ɗauki kusan sakan 5 kafin ya amsa, lafiya ƙalau. Ya jikin? Ita ma biris ta yi da shi, sai da ta mulu ta sha iska, har ma ya miƙe tsaye yana dai bin ta da kallon ƙasan ido. Kafin ta ce, da ka damu da sanin ya jikin, da ka je tun ɗazun ka duba. Zan wani gaida ka ka amsa min irin haka? Sai ka ce irin 'yan matan da ke cusa kansu marasa aji? A mamakinta, sai ya saki ɗan murmushi, ya matso gefenta ya zauna. Ta ɗan lumshe ido saboda yadda ƙamshin turarensa ke dukan hancinta. Kin gama? A'a, ke matsalata da ke masifa. Amma ai kai ne ka mun ƙorafin bana gaishe ka, bana girmama ka. Shi ne na zo za ka wani ɗauke min kai? Ke yanzu abin da kika min jiya kin kyauta? Oh, ban kyauta ba fa. Tunda ban bari ka yi zance da budurwarka marar class ba ko? Baki canka daidai ba. Wannan yarinyar ba ta daga cikin irin tsarin macen da nake so. Ok, to wace ce ƙanwar tawa? Kaga, ranar Friday sai mu je na raka ka zance. Sai dai wallahi, ka ma sanar mata ni antinka ce. Ko kuwa Yasin na baka kunya a gabanta ba ruwana. Uhum, shafa wa kanki ruwan sanyi, ni bani da wata budurwa. Sai dai ko ke ce ke da saurayin ko? Allah ya sawwaƙe. Ta faɗa cikin jin haushi tana miƙewa tsaye. Shiru kawai yayi saboda al'amarin nata har tsoro yake bashi. Sai dai za su ci gaba da addu'a da bata taimakon har Allah ya sa a dace. Ina za ki je? Mama zan je na gaido. Jira ni mu je. Ni dai gaskiya ban zuwa da kai. Ka je kai ɗaya daga baya. Ni na je. Kuma sai na maka gami da Mami. Ta faɗa tana ɗan murmushin da ya yi mata masifar kyau. Sai kuma ta wani marairaice murya ta ce, Bro, ba ni turarukan naka na fesa. Ba zan bayar ba, Ke ina naki? Banza ta yi masa ta fice daga cikin ɗakin, ya bi ta da kallo yana sauke numfashi. A nutse ya fito daga ɗakin, ɗakin ya rufe yana duba agogonsa saboda kar ya makara. Ya so ya bata keys ta gyara masa ɗakin. To ya san ta da shegen lambo, za ta ce ba ta lafiya. Sashen su Mama ya wuce, ya sha Lipton. Bai samu Ahyan a can ba. Wato saboda na ce zan je shine ta ƙi zuwa? Ya faɗa a ransa yana wucewa sashen su Mami. Ahyan na kwance saman kujera, kanta na saman cinyar Mami tana ta shagwaɓa. Kallo ɗaya Dr. Darma ya mata ya ɗauke kansa, ya shigo ya duƙa fuska babu walwala. Ya ce, "Mami, ina kwana?" "Lafiya ƙalau. Ina ɗan kwalinki ko hula?" Bata yi magana ba sai miƙewa tsaye da ta yi ta wuce ɗaki. "Wai Mami, me yasa kike gani tana yin abin da ba daidai ba fi sabilillahi ba ki tsawatar mata? Dubi kayan da ke jikinta. Bayan maza na shigowa kuma." Sai ya yi shiru. Ita dai Mami kallonsa take yi saboda ganin yadda yake maganar cikin nuna jin zafinsa. Sai dai bata samu damar yin magana ba, Ahyan ta fito sanye da hularta, ta gifta shi ta wuce. Ya ɗan lumshe ido saboda jin ƙamshin turarukan jikinta. Bai kuma magana ba. Ya miƙe tsaye yana jin Mami na cewa, "A dawo lafiya." Ya yi kamar bai ji ba, ya fita. Da dabara Mami ta yi mata nasihar ta rage saka ƙananan kaya, saboda mazan da ke shigowa, musamman dangin Daddy irin su Sadiq. Da to ta amsa, ta ma wuce ɗaki ta canza kaya. Yau da ya dawo daga asibiti, bai biya ta kemis ba, saboda yau Laraba zai je wajen wa'azi. Kasancewar ƙarfe 2 ne lokacin tashi, sai kuma wata safiyar. Sai dai da yake babban likita ne, idan an samu patient emergency za a kira sa a kowanne lokaci ya zo. Hakan ya sa wajen 2:30 ya dawo gidan cikin wata haɗaɗɗiyar zuƙeƙiyar sabuwar mota baƙa, wacce za ta yi miliyan 8. Yana isowa bakin gate ya yi fakin ya fito yana ɗan murmushi. Ya buɗe gate ɗin gaba ɗaya, sannan ya dawo cikin motar ya shigo cikin gidan yana danno horn. Kafin ya yi fakin, ya kuma fitowa ya rufe motar. Yana ɗago kansa ya lura da Mubarak na tsaye yana kallonsa shi da motar. Sai ya ga ya juya da sauri ya wuce sashensu. Ya taɓa baki, saboda ya san uwarshi zai je ya kai ma labari. Ɗan murmushi ya saki da ya tuna tsiyar da ya saka aka yi mata. P-cap ɗin saman kansa ya ja baya. A take kyakkyawar face ɗinsa ta fito sosai. Ya saki ɗan guntun murmushi saboda tuna ko ya Ahyan za ta ji idan ya ce wannan motarsa ce. Cikin gidan ya wuce, tun kafin ya shigo cikin falon yake ƙwala mata kira. "Ahyan! Ahyan! Ahyan!" Ya furta cikin natsatstsiyar muryarsa da ta rage sauti saboda gajiya da rashin sabo da duba marasa lafiya. "Oh ya Rabbi bro, wannan wani irin kira ne kuma?" Ta faɗa tana leƙowa suka haɗa ido da shi. Sosai ya ji sanyin ganinta da riga da siket na atamfa, kuma ba sosai suka kama ta ba. "Wai ba za ka yi magana ba?" Ta faɗa cikin shagwaɓa. "Zo mu je ki ga wani abu." Sai da ta turo baki sannan ta kalle sa, sai ya harare ta ya ce, "Idan ba za ki zo ba ki koma mana." "Saboda kin ga na damu da ke ko?" "To amma bro ba sai." Shiru ta yi saboda ganin ya juya zai tafi. Sai ta biyo sa a baya. Suna isowa bakin gate ɗin ta ga motar. "Wow! Motar waye please?" Ta faɗa tana matsawa gefen motar ta shafe ta tana sakin murmushi. Shi ma murmushin ya saki ya ce, "Tamu ce." Ihun murna ta yi har da ɗan tsalle. Ta ji daɗin da ya ce tamu ce. Ta ɗauka zai ce tawa ce. "Gaskiya ta yi kyau bro. Allah ya tsare ya sa alkhairi." Cikin jin daɗin kalamanta ya amsa da amin. Kafin ya yi magana ta wuce da gudu sashen su Mami. Shi dai ya girgiza kansa tare da shan alwashin zai mata jan ido ta daina guje-guje.
Bai gama wannan tunanin ba ta fito ta wuce sashen su Mama. Bata fi mintuna 5 ba sai ga Mama da Asma'u da Khadija da Luba sun fito. Ahyan na gefen Mama tana faɗin, "Kun ga motar nan Mama, kai masha Allah, Allah ya sa albarka, ya tsare ya sa rabo ce Nura." "Amin Mama." Sai dai yana lura da Umma Luba, tana ganin motar ta juya ta koma ciki. Dama saboda ta tabbatar da abin da ta ji Ahyan ta shigo cikin murna tana faɗi. Kuma duk suna tsakar gidan. Ɗage kafaɗa ya yi saboda dama baya buƙatar Allah ya sa alkhairinta. "Allah ya sa alkhairi," cewar Khadija. Ya yi banza da ita, sai dai Ahyan ce ta amsa. Ya matsa ya buɗe ƙofar motar. Ahyan ta yi saurin shiga driver seat ta zauna. "Mama, ki matso ki gani mana," ya faɗa yana ɗan murmushi yana satar kallon Ahyan. "Ai na gani ma, abu ya yi kyau kam. Ina Mami?" "Tana ciki. Na ce ta zo ta gani, kin ga bata fito ba. Wai na je na kira ki, ke ce mamansa, in kin gani ya wadatar." Cewar Ahyan. "A'a, ita ma ya kamata ta zo ta gani ta sanya albarka ko?" Cewar Mama tana nufar sashen Mami. Asma'u ta yi masa Allah ya sa alkhairi, ita ma ta wuce ciki. "Bro, in kunna ta?" Ta faɗa tana ɗan leƙowa suka haɗa ido. Sai dai kafin ya ce wani abu, sun ji muryar Mami na cewa, "Na gani Mama, Allah ya sa alkhairi ya sa rabo ce." Ya amsa da amin, su kuma kowacce ta wuce ciki. Zagayowa gefen mai zaman banza yayi ya zauna. Ahyan kuwa kunna motar ta yi. "Kina nufin kin iya driving dama? Da me ka ɗauke ni?" Ta faɗa tana rufe ƙofar ta zuge glass ɗin tana murmushi. Cike da ƙwarewa ta fara zagaye harabar gidan tana murmushi. Shi dai yana kallonta. Sai kuma ta yi fakin daidai gate. "Allah bro, kana da kuɗi. Ni ma sai ka siya min tawa motar." "Allah ya hore abin da ya fi mota ma, zan siya miki ai. Kuma wannan ai tamu ce ko? Sannan duka miliyan 2.5 na biya cikin albashina. Duk month zan rinƙa biyan su har na biya 8 million." "To ni dai don Allah kar ka sanarwa da kowa bro. Kawai dai ka ci gaba da biya insha Allah har ka ida cika musu ɗin. Kin san dai bana yin ƙarya ko?" "Allah ko? To, rantse, tunda kake baka taɓa yi ba, Ustaz." Ya yi shiru, shi ma kansa bai da tsarin ya sanarwa kowa. Ita ma bai san me yasa ya sanar mata ba. "Mu je ciki na ci abinci," ya faɗa. Tamkar baya so yana duba lokaci. "Gaskiya na ji daɗin motar nan. Dama na yi rantsuwar na gama hawa mashin naka duk rintsi." Sai da ya taɓa baki kafin ya ce, "Sai ki shirya yin kaffara kuwa yarinya. Don hawa mashin ɗina yanzun kika fara." "Wace ce yarinyar? Dama a nan mu nawa ne?" "Ka je kai da Allah." Murmushi haɗe da dariya ya saki. Ta yi masa banza ta fito daga cikin motar rai ɓace. Shi ma fitowa ya yi ya rufe, a daidai lokacin kuma Mu'az ya shigo cikin gate ɗin gidan. Ahyan sarai ta gansa, amma saboda abokinsa ya ɓata mata rai, kallo bai ishe ta ba, ta wuce cikin gidan. Taɓa baki Dr. Darma ya yi, yana gyara zamansa saman motar. A zahiri, babu wata alamar ya damu da rashin gaida Mu'az da bata yi ba, amma a baɗini ya ji haushin abin. Ya kuma lura da Mu'az ɗin, ya fahimci ta gansa amma ta wuce sa. "Ka ce na zo a sa'a kenan abokina. Irin wannan zazzafa haka?" Ya faɗa yana murmushi, ya iso gefensa yana kallon motar. Dr. Darma dai yana kallonsa har ya juyo suka yi musabaha. "Gaskiya ta yi kyau. Allah ya sa alkhairi." "Amin, angon nan da wata 2." "Uhum, kamar na jawo lokacin haka nake ji wallahi. Ko yanzun haka wasu drugs na zo ka rubuta min na je na siyo please. Idan kuma kana da su ka bani. Ciwon mara ya taso ni gaba." Yamutsa fuska Dr. Darma yayi yana faɗin, Banza jarababbe. Uhum, na ji ko mai za ka faɗa. Gara ni, na nuna tawa jarabar. Wani kau ɓoyewa yake yi, sai dai ya yi ta faman yin azumin Litinin da Alhamis. To masu sauraro, bari mu dakata.